الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
مداء ثم أي في السماء.
To jiya an kwana a cikin ayan nan wacce take bayani mai girma, take bayanin siffofin shugaba wanda kuma suke cuɗanye da martabobinsa masu girma. To a ciki jerin da Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim zai quwwatin inda zil arshi makin. To bayan wannan sai Allah ya ce muda'in samma. Kuma shi wannan annabi ba a nan ƙasa inda kuke ba, a nan fada sama, halarar mai halittun mala'iku da waɗansunsu, shi a nan gurin ma abin bi ne, duk abin da ike so shi za a yi.
أمين على الوحي.
Kuma Allah ya ce shi wannan annabi amintacce na ne, na yadda da duk abin da ya faɗa.
قال علي بن عيسى وغيره.
Aliyu ɗan Isa da waninsa ya ce,
الرسول الكريم هنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, to ar-rasulul karim din ba kowa ba ne, manzon Allah ne.
فجميع الأوصاف بعد على هذا له.
To duk sufofin da suka zo baya na manzon Allah ne. Innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda zil arshi makinin muda'in samma amin, duk manzon Allah ne. Ya ƙara mai cewa ma sahibukum bi majnun.
وقال غيره هو جبريل.
Wani kuma sai ya ce a'a, duk siffofin nan innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin, aka ce duk siffofin malaika Jibril ne, shi ko hadimin manzon Allah ne.
صلى الله
To idan Jibril ne rasulin karimin zi quwwatin inda zil arshi makinin muta'in samma amin, ya shugaba yake?
فترجع الأوصاف إليه.
To da haka sai siffofi gaba ɗaya sai su koma zuwa gare shi.
ولقد رآه.
To kuma sannan sai Allah ya ce wala qad ra'ahu.
يعني سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai ana nufin ra'ahu ɗin nan shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gan shi. To da aka ce ya gan shi, me ake nufi? Waye gani kenan?
قيل رأى ربه.
Aka ce ya ga Allah.
وقيل رأى جبريل في صورته.
Wasu suka ce ra'a Jibril fi suratihi, ya ga Jibril akan surarsa.
وما هو على الغيب بزمين.
To sai ka ga, to sai wani ya ga, to a ce ya ga malaika Jibrilu, ai ce ma aka fi suratihi. Ya ga mala'ika Jibrilu ala fi suratihi, a cikin surarsa. Nan Shehu radiyallahu anhu yake cewa to in an ce da kai ba Allah ya gani ba, to shikenan ya ga mala'ika Jibrilu, amma mala'ika Jibrilun da ya gani fi suratihi, akan surarsa. Allah ya ce a wannan tafiyar da kuka ji ana cewa shi manzon Allah rasulun karimin zai quwwatin inda zil arshi makin, a cikin siffar kuwar tasa, mala'ika Jibril yana da fuka-fukai guda 600. Ɗan ƙaramin idan aka fito da shi, to in aka rufe ya rufe duniya min awwaliha ila akhiriha. To ya mabiyansa, ya mabiyan wannan, ya mabiyan wannan, ya manyan fuka-fukan nasa kuma. Wannan kaga ba lissafin yadda girman nasa yake. Ubangiji ya ce da aka tafi Isra'i sai ga Jibril a gaban Annabi yana ganin farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa. To me ya faru? Ba ka da ilimin wannan abu, ba ka da ilimin gane wannan shugaban a nan. Kuma gashi nassin Qur'ani ke wala qadara ahu. In ka ce ai ba Allah ya gani ba, to ya ga Jibrilu, zo kai bayanin ganin Jibrilu.
A wanda aka ce fi suratihi din. Ba wai rage girman Jibril aka yi ba aka ƙara girman shugaba. A kurin Allah ya ce haka aka yi saboda mukamin annabin. Amma kai na jinjiniyar kwakwalwarka take ake ta huta, ba ita ake gayyata ba. Zance ne ilahi rabbani, kurin ka ce na yadda. Ina sallama maka ya Rasulallah. Haka kurin zaka ji Allah yana cewa walillahi al'izzatu wali rasulihi. Wannan izzar ta ina shugaba zai gano? Ran da aka ritsa shi, wannan izza ta tashi. Kamar cewa Ubangiji ba za ka iya ritsa ilimin Allah ba saboda izzarsa da buwayarsa. Bayansa ma kaɗai sun ishe ka tashin hankali. Yanzu kullum ka yi tunani, kullum a cikin ganin sabon halitta Allah kake.
نعم.
Har ka mutu.
نعم.
Kana fita nan bakin titi yanzu, sai abin da za ka gani shine adadin waɗanda baka taɓa ganin su ba a duniya, su za ka yi ta gani suna wucewa. Gobe ma ka kuma yin haka har haka mutu. Yaushe kai ya haɗa da wannan halittu na Allah? Ballantana ka tafi zuwa kan mahallicin nasu. Shehu ya ce kazalika ausaful amini.
لا إله إلا الله.
Ya ce billahi allazi amintaccen bawa ma haka yake. Li annahu ka ausafihi min duni farkin wala mai. Allahu akbar. Shugaba ma haka yake, kullun sabon abu ne a tare da shi. Zuwansa da Qur'ani kadai ya ishe ka, ya ishe ka mamaki, ya ishe ka tashin hankali. Ka gane cewa shugaba ba abun wasa ba ne. Yadda ya ɗau Qur'ani, amma fa sai wannan, sai kuma idan mutum ya shiga ta wani layi daban kuma, ta duniyar ilimi, ilimin kuma ilimi na ilimin ma'arifa da Allah da ilimin kimiyyar duniya. Nan an ce faɗi sunan annabi kai tsaye ma baka iya faɗa ba.
لا إله.
Wallahi malam, ka je ka ga inda masana ilimin kimiyyar duniya suke ganin sha'anin shugaba a cikin zuwansa da ƙur'anin nan malam, da rayuwar tasa, da abubuwan da yadda yake ƙoƙarin haɗa kan bayin Allah zuwa su tafi zuwa ga Allah. Wannan kaɗai ya isa abin mamaki.
وما هو على الغيب بظنين.
Sai kuma Ubangiji ya ce wa ma huwa alal gaibi bi zanin.
أي بمتهم.
Ai shi ba abin tuhuma ba ne in ya faɗi ilimin gaibi. Ah, ba Allah kan ce zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Kuma can yana cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya. Yana cewa kuma duk wani annabi abin da aka bashi, an bashi abin da kawai da dan adam ya gani sai kwakwalwarsa ta rikice, nan da nan ya sallama. To gaba ya ce ni ko ba wannan aka bani ba. Wa inna ma kana allazi utitu wahyan. Ni wahayu aka bani. Nan wani sai ya ji abin kamar da wasa da sauƙi sauƙi, tashin hankali. A nan ya haɗiye dukan anbiya ya saka shi a cikin nukuda ɗaya.
بالضاد.
Wanda kuma ya karanta cewa wa ma huwa alal gaibi ba bizanin ba, bidanin da radi.
فمعناه ما هو ببخيل بالدعاء به والتذكير بحكمه وبعلمه.
Ma'ana ta sa Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba mai rowa ba ne da kira da shi da kuma tunatarwa da hikimominsa da iliminsa.
وهذه لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم باتفاق.
To gabaki ɗaya waɗannan kuma a ittifaki duka shugaba ne gaba ɗaya. To da aka hawa yancan ɗin ma duk shugaban ne.
وقال تعالى
Allah Maɗaukakin sarki ya ce
نون والقلم الآيات.
To an shiga nan gurin kuma. Eh, ce ku tsallako mu dawo suratu Nun, suratul Qalami. Zuwa suka ce lasta mursalan, kai ba annabi ba ne. Ko suka ce a ai wannan abubuwa da kake mun kasa gane ina ka dosa ma gaba ɗaya. To ko halin ka ne da kai? Allah ya ce zan yi bayani. Ba shi zai bayani ba. Duk abin da ya zo masa ni ne da magana.
Sai ce nun. To me nunu? Ba wanda ya san shi. An zo tafsiri ce ake Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah kai ka san me kake nufi da nun. To jiya an taba shugaba an ce wai ba a gane wai abin da lamarin da yake ciki ba. To shine alƙali ya ce al-ayat, karanci ayoyin da suka yi magana a nan gurin. Suratul Qalam akwai bayani a cikin ta.
أقسم الله تعالى بما أقسم به من عظيم قسمه.
Ubangiji madaukakin sarki ya rantse da abin da ya rantse da shi na daga rantsuwan nan tasa mai girma.
على تنزيه المصطفى مما قمصته الكفرة به.
A bisa tsarkake zababben bawan nan nasa na daga abin da kafirai suke neman su dangana tawaya da shi zuwa ga annabi.
وتكذيبهم له.
Da kuma sarrafantar wasu gare shi.
وآنسه.
Allah ya ɗebe masa kewa.
وبسط أمله.
Ya shimfiɗa masa burin sai ce duk abin da kake nema ina gurinka.
بقوله محسنا خلابه.
Yana da faɗinsa yana mai kyautata zance da manzon Allah ɗin.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kaje ce nun, ya rantsuwa da nunu. To me nun ba a san shi ba. Sai ya ce wal qalami. Na rantse kuma da mahalicin alƙalami, Allah kenan. To me hikiman nan da Allah ya rantse da ƙalamu? Ya ce wa ma yasturuna, da abin da shi ƙalamin yake rubutawa. In dai duniyar ilimi ce ba a nan aka kulle ɗan adam ba. In dai duniyar ganewa ce ba a nan aka sa ɗan adam aka kulle shi ba. In ba ƙalamu babu sadarorin rubutu, mai ɗan adam ya sani? Bai san komai ba. Sai Allah ya ce to wannan shine bangon da zamu yi wa manzon Allah na farko, don kowa ya tsallako ya ga shi masani ne ba tare da rubutun ba, ba tare da alƙalamin ba. Shi alƙalami da abin da alƙalami yake rubutawa na ai kariya da shi ne akan ilimin manzon Allah. Shi ilimin sa ya fi ƙarfin alƙalami. Ya kaman Allah yana cewa ku ba ku san ya wannan annabin yake ba. Shi gaba ɗaya abin da ku kuke tunani da shi ne ake samun matsayin hankali da ganewa a hau martabobin rayuwa, to shi wannan ɗigo ɗaya ne a cikin matattakalar tafiya zuwa ga manzon Allah. Da aka yi ce nun wal qalami wa ma yasturuna, an tattake su a nan gurin, za a tsallaka a gano shugaban da shi baya rubutu baya karatu, sallallahu alaihi wasallam. Ta mu je.
نعم. وهذه نهاية المبرة في المخالبة.
To wannan Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ke wallahi kaji yanzu fa ba su yake kalla yake gaya musu ba, ba ruwansa da su, shi da shugaban yake kur. Kaga ai da suka zo suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikru innaka lamajnun, ai da sai ya dinga magana da su ina cewa abinda kuka faɗa ku kafiran nan ƙarya kuke yi, shugaba ba mai halin ka ba ne. A wannan mahallin sai ya ce ina ruwana da su, ni da kai zan yi magana. Ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Na rantse da girma na dubuwaya ta ya rasulullah, kai kafi kowa hankali, domin ni'ima ta akan ka ba ta kare ba. Ƙarfin ni'ima ta ne akan ka suke ganin ba su gane komai ba. Ba ku daina zuba ma ita zan yi ba sai na tabbatar na cika ni'imomi na akan ka. Ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Kai ne mai hankali. Shi Allah iwa wannan shaida. Shi Allah iwa wannan shaida. Shi yasa Khalid ibn al-Walidi a da izo ya ga abin da manzon Allah ya shirya sojojinsa a filin Uhudu. Kaga abin da ya faɗa, ya ce a yau duk duniyar Allah ba wanda ya kai hankalin wanda ya shirya mutanen nan.
الله.
Babu. Babu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وأعلى درجات الآدب في المحاورة.
Yace wannan shine ƙarshen alkhairi da kuma girmamawa a cikin magana, kuma shine mafi ɗaukakar darajojin adabi a cikin magana.
ثم أعلمه بما له عنده من نعيم دائم.
Sannan Ubangiji ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya tabbata gare shi na daga ni'imomi waɗanda suke dawwamammu.
وثواب غير منقطع.
Da lada wanda yake ba mai yankewa ba.
لا يأخذه عد ولا يمن به عليه.
Kuma sannan la ya akhuzuhu addun, babu iyaka a cikin darajojin da aka bashi din. Wala yamunnu bihi alaihi, kuma yake gaya masa ya ce wallahi kuma bazan taɓa maka gori ba ya Rasulullah. Gori fa sifa Allah ce. Ba sai ya faɗa ya ce afaraitumul ma allazi tashrabuna, ku bani labarin ruwan da kuke sha kuke sha. A antum anzaltumuhu minal muzni, ko kuke sako da shi? Am nahanul munziluna, ko ni nake sako da shi? Kai ne kake sako da shi. Afaraitumul ma tumnuna, afaraitum ma tumnuna, ku bar labarin maniyin da kuke zubawa a mahaifan mata. A antum takhluqunahu am nahanul khaliquna, ku kuke halitta ko ni ne? Saboda gori mala yasa ya ce duk wanda iwa wani gori sai na kona shi. Wannan sifa ta ce, ni zan ce ba ni ne ma kaza ba, amma da ya kallo halar annabi sai ya ce wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, wallahi ba zan taɓa maka gori ba ya rasulullah. Duk abin da na baka ba gori a cikinsa, ka cancanta in baka. Allahu akbar.
ثم أثنى عليه بما منحه من هباته وهداه إليه.
Lalle ya wajaba mutane a girmama shugaba. Ya wajaba, ya wajaba. Allah ne fa wannan. Mu da imana gorin fa ba dan i tauye darajar mu ba ne ba. Girmama mu ne ma yake mu hada ba da mu. Amma fa ga yawo shugaba yake ba zan maka gori ba. Duk abin da na baka ƙara girmama ka nake yi. Mu ko sai ka je ga launu sha'u ja'alnahu ujajan, wallahi na ga dama zan mai da shi zan inda ba za ku iya sha ba, shi ruwan da kuke sha duk gorin ne fa wannan. Ba ni ne kaza ba, ba ni ne muku kaza ba, ku kalli kaza. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ina daga ayuna ba ni na halitta muku matan da kuke aura kuke samun nutsuwa ba. Amma ya kalli shugaba ya ce inna lakal ajran ghayra mamnun, wallahi ba zan maka gori ba ya rasulullah. Wannan aya ya kamata mutane su kalle ta da kyau, a girmama shi, a girmama shi, ka dinga jin girman sa a zuciyarka, a cikin ruhinka dinga sairi, yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusin yashbikuna sukhura. Eh, tafiyar ruhi ce ake yi, sannan kai kwalliya da al'amuransa a zahirinka. Ruhinka kuma ya cika da ainihin mahabbarsa mara iyaka.
ثم أثنى عليه بما منحه من هباته وهداه إليه.
Sannan Ubangiji ya kirari ga manzan Allah da abin da ya baiwa gare shi na daga baye-bayen nasa, ya kuma shirye shi zuwa gare shi.
وأكد ذلك تتميما للتمجيد بحرفي التأكيد.
Sannan ya ƙarfafa wancananka don cikawa gaban girma ga manzan Allah da harfa guda biyu na ƙara ƙarfafawa.
فقال تعالى.
Sannan bayan ya ce nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
نعم. وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce wa innaka, inna ɗin nan fa ta karfafawa ce. Sannan lamun nan mu wadda a ce lil qasami, lamul qasamu ce, ta rantsuwa ce, ina ƙara ƙarfafawa, ina masa magana yana na rantse maka ya Rasulallah wa inna laka la'ajran ghayra mamnun, na rantse maka da girma na da buwayata, na rantse maka da matsayi girma na, na rantse maka da allantakata, Kai kake da ladan da ba za a yi magori ba. Sai da wa innaka la'ala khuluqin azim, na rantse maka, ina kuma rantse maka, wallahi kai ne kake kan ɗabi'o'in da duk ɗabi'o'i masu girma su a ƙasa suke, kai kake tafiya a saman su. Talifa gami da rantsuwa cewa dukkan wata martaba in dai ɗabi'a mai kyau ce, to ba wai a cikinka take ba, a'a, kai a samanta ma kake, ita take binka.
صلى الله.
Ai an san inda kyauta take ko?
Na'am.
To ai in ka kalli rayuwar manzo Allah zaka ga shi a saman kyauta yake haka. Domin ya rabar da dukiyar ku ne ni gaba ɗayanta. Ga kuma wasu bai ba su komai ba. Yace to kun ga duk dukiya na rabar da ita. To kuna ba ku kaina ku ɗauke.
لا إله إلا الله.
Dan adam komai kyautarsa zai je nan gun? Wallahi ba ka je nan ba. Ba ka je ba. Ba ka je ba. In ka je haƙuri haka ne, sai ka samu misalai sun fi dubu. In ka zo juriyarsa sai ka samu haka abu ya fi dubu. Duk za a zo wannan bayani ai. Ya ɗauki abin da sai zuciyarka ta ansa kuwa mala ya baka, sai kuma ya ce ka yi haƙuri, zan kuma ƙara maka ma wani abu. To ne wa innaka la'ala khuluqin azim. Bai taba gajiyawa ba. Malam, ka dauna abin nan da ya faru. Ya dinga rabon dukiya, ba a taba ganin kyauta irin wannan ba. Wani ma ya ce ɗebi yadda za ka iya ɗauka. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya kasa ɗauka ma. Ya ce to ka rage ka kuma ɗaukan yadda za ka ɗauka. Ya gama, ya ga ta kusa zuwa ƙarshe ma ya tattare da tabarmar da kayan ya dunkule ba wani. Shi kuma ya kaɗa jikinsa ya tashi. Kuma yana tafiya sai ga wani, wallahi ban samu ba ya Rasulullah, sai yanzu na zo. Sai yanzu ka zo? To kowa ka auno shi ka sa shi a wannan mahallin. Billahi laji sai ya faɗo ƙasa. Sai to ya zan maka, me zan maka yanzu? Ya taimaka maka da sauƙi ya ce ka ji in an samu a baka, sai an kuma samu. Amma Kamilu Zati saboda wa innaka la'ala khuluqin azim sai ya ce ibta alayya.
سبحان الله.
E je ka labci bashi ka dora mun a kaina. Sai na Umar ya ce a wannan Allah bai dora ma ba. Shi yana zaton ko nan ka magwaninta ce. Allah bai dora maka ba. Gaba ya shuru. Wani sabi ya ce wallahi Allah ya dora maka za ka iya.
الله.
To in baka iya ba waye zai iya kuma? Ya ce bi haza umirtu. Ce wallahi da wannan aka umarce ni. Je ka labci bashi. Eh, zan biya. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allahu akbar.
قيل القرآن.
Aka ce wa innaka la'ala khuluqin azimin, ay alqur'ani kenan.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce a'a, musulunci shine khuluqin azim.
وقيل التبع الكريم.
Wasu suka ce at-tabu'ul karim. To ai duk gaba ɗaya haka ne, qur'anin ne, musuluncin ne, kuma ɗabi'a mai girman ce.
نعم. وقيل
Wasu kuma daga cikin arifuna suka ce
ليس لك همة إلا الله.
Allahu akbar. Da Allah ce wa innaka la'ala khuluqin azim, da suka ce ma'anarsa shine laysa laka himmatun illa Allah. Baka da wata himma sai Allah. Da kuma nan sai arbabul qulubi mal. Su suka san wannan zance. To duk kuma haka ne. Duk babu wanda ba hakan ba abin da aka faɗa ɗin nan.
قال الواسطي.
Alwasidi ya ce
أثنى عليه بحسن قبوله لما أسداه إليه من نعمه.
Ubangiji ya yi kirari ga manzon Allah da kyakkyawar karɓarsa da abin da ya bayar da shi zuwa gare shi.
وفضله بذلك على غيره.
Ya fifita shi da wancananka a bisa waninsa.
لأنه جبله على ذلك الخلق.
Domin Ubangiji ya halicci manzon Allah ne akan wannan ɗabi'ar.
فسبحان الذي في الكريم.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji, haka ake wa Allah kirari. Fa subhana man abdulladaihi bashiru. In ji Shehu Ibrahim. Yace wannan sarki ka cancanta in kace ayi sallah ayi. Ka cancanta in kace ayi azumi ayi.
Domin a gwaninta ka haka iya halittar bawa kamar wannan annabin, to wallahi ka cancanci ban girma. Ƙwarai, gwaninta ka ta isa. Ne fa subhana man abdullahi bashiru. Sa kullun Allah yake kirari ga kansa, ina subhanallazi asra bi abdihi. Wannan abdu din Allah so yake ku kalle shi da kyau, ya ku kallo gwanintarsa da yayi a jikin zatin annabi. Nan ku tai masa kirari, kuna masa salati, kuna yi ubangiji tasbihi, kuna hailala, kuna istighfari, duk abubuwa na addini dan zuciyarku ta ƙara samun haske. Ƙwarai.
المحسن الجواد الحميد.
Shine almuhsini, ubangiji mai kyautatawa, wanda ya kyautata shugaba. Eh, da kansa in ya kalli madubi sai ya dinga yi wa Allah kirari, dinga yi wa Allah kirari. Aljawadil hamidi, sarki mai baiwa, sarki abin yabo.
الذي يسر للخير وهدى إليه.
Shine wanda ya yassare wannan alkhairi ya kuma shiryar da manzon Allah zuwa gare shi.
ثم أثنى على فاعله وجازاه عليه.
Sannan kuma ya kirari ga wanda ya yi aikin ya kuma saka masa, duk shugaba ne sallallahu alaihi wasallam.
سبحانه ما أجمر نواله.
Sarki ya tabbata ga Allah, mamakin baiwar Allah. Kwarai, wanda ya kalli sha'anin shugaba sai ya kirari ga ubangiji. Ya san wannan kyauta ta a dukkan Allah ne yi shi fa. Bawan Allah ne, bawan Allah
وأوسع إفضاله.
ne. Ya yalwata fifita wannan tasa.
ثم صلى عن قولهم بعد هذا.
Sannan sai ubangiji ya dawo kuma ina ba manzo Allah haƙuri kan abin da suka faɗa bayan duk wannan jerin abin da ya yi masa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. To kuma duk bayan wannan ka yi haƙuri ya Rasulallahi, abin da wa'ancan mutane suka gaya maka, to ina baka haƙuri, kuma ma ka ji yadda za a yi.
بما وعده من إقابهم وتوعدهم.
Da abin da Ubangiji ya yi masa, ya gaya wa manzan Allah, ya yi alkawari da shi, alkawari wanda yake mai ƙarfi na cewa zai musu uquba, zai kuma musu narkon azaba.
بقوله فستبصر ويبصرون.
Allahu akbar. Bayan diya gama masa wancan kirari, Allah ya ce fasatubsiru, wallahi zaka gani ya Rasulullahi, kuma wa yubsiruna, su masu zuba ido su ga ya za a yi. Suka sake suka yi ma wannan, zuba min ido ka gani, zaka ga yadda zan da su. As-salasal ayat, ɗebo ayoyi uku na gaban wannan ka karanta su. Inna fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadina. Wannan ayoyin kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yake ga manzo Allah yana cewa to ya Rasulullahi, bayan duk mukaman nan da na faɗa naka na ce wa innaka ala khuluqin azim, to abinda za a yi kuma bayan nan fasatubsiru, zaka ga ya zan yi da su, ba ƙyale su zan yi ba. Wa yubsiruna, su ma za su ga yadda zan da su. Bi ayyukumul maftun, da kai da su wa za a saka a komar jarrabawa, a komar hallakawa da bala'i. Yace inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Allah ya ce ni na duk waɗanda suka ratse wa tafarkin nawa suke neman su jefa ma magana, Allah ya ce na san su kuma zan kama su. Wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma ni na san shiryayyun bayina.
ثم أدف بعد مدحه على ذم عدوه.
Sannan sai kuma bayan ya faɗi haka sai idawo kan limamin nasu. Ya hau kansa shi kuma ya fara surfa masa tashin hankali.
وذكر سوء خلقه.
Da ambaton munanan ɗabi'o'insa.
وأد مآيبه.
Yadda Allah ya dinga lissafa bala'insa da aibobinsa.
متوليا ذلك بفضله ومنتصرا لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Yace kuma abin mamakin Allah ne da kansa yake yin haka. Yake jibintar haka kuma don taimakon masoyinsa Annabi Muhammad.
فذكر بضع عشرة خصلة من خصال الذم فيه.
Ubangiji fa ya kallo su Abu dama su Abu Jahil ne suka yi abu. Shikenan fa Allah ya tasa shi a gaba. Ina lasafta ɗabi'o'i sun fi guda 10 wani abu. Ina lissafawa kai ɗan kaza kaza yana ina jefa masa baƙaƙen maganganu.
بقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa
فلا تطع المكذبين.
Yace la tudil mukazzibina, tun daga nan ishin faɗa waddu law tudhinu fayudhinun, sai idawo wala tudi kullu hallafin mahinin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanimin an kana zamalin mabani idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Allah ne fa yi wannan. Allah ne fa akan shugaba yake zazzagin wani fa, kuma matattakala idin ga hawa malam, zagin ma ba na wasa ba malam, kuma ya dawwama a cikin halitta wannan zagin ya tsitsi ne masa albarka da ya faɗa ba annabi abin da ya cancanta da shi ke.
إلى قوله أساطير الأولين.
Zuwa faɗinsa har inda Allah ke cewa iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin.
ثم ختم ذلك بالوعيد الصادق.
Sannan sai Ubangiji kuma icika da narko wanda ike mai na gaskiya.
بتمام شقائه وخاتمة بواره.
Allah ya ce wallahi wannan abun kuma ba ƙyale shi zan yi ba, bayan na tsitsi ne masa albarka to kuma zan faɗa ma da ya zai cika ma karewa, ni na san ƙarshen sa dama.
بقوله تعالى سنسمه على الخرطوم.
Da faɗinsa da yake cewa Ce wallahi sai na yi masa alama akan hancinsa, akan wannan katon hancin nasa Allah yake zan sa masa wata alama da sai kaga alamar da zan masa.
فكانت نصرة الله تعالى له أتم من نصرته لنفسه.
To kaga taimakon Ubangiji ga manzon Allah shine hisa da Hausa zai kaje na cewa manzon Allah dan gatan Allah ne. Wannan ko kware ko ya tabbata. Atamma min nusratihi li nafsihi. Ya shi yafi cancanta yafi cika ma da a ce shi shugaban shi zai kare wa kansa. Shi shugaba ba ruwansa da wannan ɓangaren. Eh, Allah ne. Ba ma a ɓoye ba, ba a duniyar magana ba, a duniyar fili ma cewa yake yi inna wato Ubangiji wallahi yana cewa wallahu ya asimuka minan nas. Da ya ga sahabbai an ɗau makamai, wasu da takobi, wasu da barandami, wasu da adduna, gabansa da bayansa. Eh, yanzu masoyin nawa ne sai an yi mar haka? Ka gaya musu kowa ya tafi gida, na sallamu kowa. Sai wallahu ya asimuka minan nas, ka ce kan wani sahabi ya zo ya kuma gadinka, ni ne zan zo in yi gadinka, dan zan gadinka, ba ko wanda kan wanda ya kuma tsayawa a bayan ka wai yana jiran kan wasu su zo su kama ka. A ni zan kiyaye ka, ba zan bari wani ya taba ka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Har ma daga ciki wani sahabi ya kasa tafiya saboda yana ɗaukan ko ta ma'ana ce maganar. Manzo Allah ya ce yi tafiya ka mana, an sallame ka yi nan zai zo ya zo mana, ba wanda zai iya zuwa mana. Allah ne ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Sai yakan ce ka dinga addu'a, kar ka zauna baka roƙon Allah. Sai an ce da kai wallahu ya asimuka minan nas, ya wannan shugaba ka gayawa ba za ka kai ma ka dinga neman tsarin Ubangiji sharrin dare da na rana.
Wancan mai siffar ai Walidi ne ko akan?
Eh, Walidu dan Mugira, ƙwarai da gaske.
ورده تعالى على عدوه أبلغ من رده وأثبت في ديوان مجده.
Sannan kuma wato raddin da Allah yake yi akan makiya annabi ai shine mafi kaiwa matuƙa fiye da a ce shugaban ne zai raddin abin da aka faɗa masa da kansa, kuma shine mafi tabbata a cikin diwani majidihi a cikin kuma wannan abin kaga kafirai ne fa suka yi wannan abu.
Su Walidi ɗan Magira da sauran mabiyansa da masu yan wannan kulaf ɗin nasu gaba ɗaya, duka Allah ya tsine musu albarka. To abun tsoron na shugaba, ko ka ce kai masoyinsa ne, Allah ya ce yi dai taka tsantsan, har yanzu ba na so a taɓa shi. Yanzu wanda suka kira shi suka wayannan allazina yunadunaka min wara'il hujurati, kaga fa kafirai ba ne ba fa, su masu musulunta ne. Amma Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Duk masu kiran ka ta bayan katangan nan, ka ga musu a guna mahaukata ne su. To ai sun musulunta, to a goge wannan magana? Ba za a goge ba. Me yasa suka kira ka ta bayan katanga? Har a tashi kiyama mahaukatan za a dinga ce musu, saboda kishinsa da Allah yake yi. Ba a taɓa shugaba malam, ba a taɓa shi a wanye lafiya. Ko mutum ya yana ganin haka ne, to ba haka ba ne. Ba a taɓa shi a wanye lafiya. Ka bi shi, Allah ya ce mu bi shi, mu girmama shi, addinin da izo mana da shi mu rungume shi, ɗabi'o'insa da sunnarsa mu kama mu riƙe, halaye da al'amura duka mun ga yadda shugaba ya dinga yi, to mu ma haka za mu dinga yi.
الفصل السادس.
Wannan fasali na shida kenan.
فيما ورد من قوله تعالى في جهته صلى الله عليه وسلم مورد الشفقة والإكرام.
To yanzu an gama da gurin da in zai faɗi darajojinsa sai ya ta rantsuwa. To yanzu kuma wannan fasalin zai magana akan salon da Ubangiji yake ɗauka idan zai magana da manzan Allah, salon jin tausayawa da girmamawa. Shi kuma wannan fasalin akan abin da zai yi kenan, tausayawa da laddafawa. An tambayi Maulanmu Shehu Tijjani, yaya Allah ake gane yana son bawa, yana son mutum? To an yadda yake nunawa shine ya tabbatar da kai akan tafarkinsa na daidai, tafarkin daidai, kai salihin bawa ne, ya zama duk in abin da Allah yake so sai a ga kana yi, wanda Allah ya ce kar a yi sai a ga ba ka yi, to alama Allah yana son ka kenan. To wannan san bai hana yana kallo a zuwa ya ƙasa-ƙasa da kai, a tattaka ka, a kashe mutum ma yana kallo. In zai magana da shi shikenan ya zai ɗauki ladansa a gurin Allah. Amma shugaba in Allah zai masa magana sai ya dinga rarrashinsa kuma, sai ya dinga gaya masa magana ta ɓangaren tausayawa kuma. Duk an yi amfani da waɗannan a cikin ayoyin Alƙur'ani wanda su ma zai ɗauko ya kawo. In ka lura alƙali iyan nan ba fa magana wai kawo wata ruwayar wani hadisi yake ba. A nan kalamun lahi kurin yake magana. Duk zancen baka ji dai mun an ce wani zancen wane ya ce kaza ba. Ayoyin Allah ne kurum ake magana a kansu. Isa Qur'ani cike yake da ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
قال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce,
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ya dahirul hadi. Kaji sunan samala. Ɗaɗin wato gaggawa sirrin halara ne zuwa yin bayaninsa da yawa. Maimakon ya ce ya Ɗahiru ya hadi, ya ce a'a ɗaha, ɗaɗin Ɗahiru nake nufi, ha ɗin hadil ibadi nake nufi, mai shiryar da bayi. Ce ma anzalna alaikal qur'ani litashqa, wallahi ban saukan ma da qur'anin nan dan ka sha wahala ba, ba na son ka sha wuya ya rasulullah. Allahu akbar.
قيل لها اسم من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Yanzu kai lokacin da Allah ya tura Annabi Musa ya zuwa Hadiru, ai ya sha wuya ko? Laqallaki na min safari na hazanas, ba karamar wuya na sha tafiyan nan ba fa, kawo mun abinci in ci. Shi ko manzo Allah yake ce masa ma anzalna alaikal qur'ana tashqa. Wannan qur'ani da na saukan ma ba fa dan ka sha wuya na saukan maka ba ya rasulullah. To
قيل طه اسم من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
Aka ce shi ɗaha ɗin nan suna ne daga sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وقيل هو اسم لله.
Wasu ka ce a ɗaha ɗin sunan Allah ne.
وقيل معناه يا رجل.
Wasu ka ce ma'anarsa ya ɗaha, ya rajulu, ya kai babban mutum.
نعم. وقيل يا إنسان.
Wasu ka ce ya insanu, ya cikakken mutum.
وقيل هي حروف مقطعة لمعان.
Wasu ka ce a'a, ai abbreviation ne, hurufin muqatta'atun lima'ani. Kaga Qur'ani yanzu duniya ba ta cika da wannan abun ba, dai daga Allah aka samu.
نعم.
Sirrin manzon Allah ne. Wannan hurufin da zaka ji ana ɗauka ana makalawa a haɗa su a ƙarƙashi, kuma akwai sirrin wani abu, to akwai wasu asararu masu ƙarfi a ciki. To.
قال الواسطي.
Alwasiɗi ya ce,
أراد يا طاهر يا هادي.
ana nufin ya Ɗahiru, ya mai tsarkake bayi, ya hadi, ya mai shiryar da bayi. Shugaba fa kenan malam, Allah ne ke gaya mar haka.
وقيل هو أمر من الودع.
Wasu kuma suka ce a'a, umarni ne ake masa wannan ɗaha ɗin, ai fi'ili amri ne.
نعم. ولهاء كناية عن الأرض.
Ha ɗin, ɗa ɗin fi'ili amri ne, ma'ana waɗi'a ya ɗa'u. To fi'ili amri a ce ɗa, taka, waɗi'a ya taka. Da ya zo sallah ne sai a ga ƙafarsa tana tasawa. To shine Allah yake ce da shi ɗaha, ɗayil arba, taka ƙasan nan da ƙafafuwanka sosai. Ha ɗin kuma ɗa'aha, taka ta da ƙafafuwanka.
أي ائتمد على الأرض بقدميك.
Ai ka dogara da ƙasan nan da ka taka sosai da ƙafafuwanka.
ولا تتعب نفسك بالاعتماد على قدم واحدة.
Kada ka gajiyar da kanka ta hanyar dogaro akan ƙafa guda ɗaya.
وهو قوله تعالى.
Shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ban saukar da Ƙur'ani gare ka don ka wuyata ba ya Rasulallah.
نزلت الآية فيما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكلفه من السهر والتعب وقيام الليل.
Wannan aya ta sauka ne a cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana gogayya da shi na daga rashin bacci da kuma ƙiyamun laili, tsayuwar dare. Wannan tsayuwar daren kullum sai ya yi ta. Ta bauta Allah, ta bauta Allah. Da daren kuma sai ya ɗau azumi kuma, da safe kuma ya tafi yaƙi kuma. An yi aiki malam. Sallallahu alaihi wasallama.
أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغير واحد عن القاضي أبي الوليد الباجي إجازة ومن أصله نقلت. قال حدثنا أبو ذر الحافظ حدثنا أبو محمد الحموي حدثنا إبراهيم بن خزيم الشاشي حدثنا عبد بن حميد حدثنا هاشم بن القاسم عن أبي جعفر عن الربيع عن أنس قال.
Daga Sayyidina Anas yake cewa
Rabi bin Anas.
Rabi'u dan Anas ba? Na'am, shi yake faɗa.
قال كان النبي صلى الله عليه وسلم
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance
إذا صلى قام على رجل ورفع الأخرى.
idan ya zo sallah to wani lokacin sai ya tsaya kan kafa ɗaya tak, sai ya ɗaga ɗaya kafar tasa kuma. Can jimawa kuma sai ya ajiye wannan, sai ya kuma ɗaga ɗayar hakan.
فأنزل الله تعالى.
Sai Allah ya saukan masa da aya.
طه.
Shine Allah ya ce ka taka kafafuwanka guda biyun ya Rasulullahi. Sa kafafuwanka guda biyu. Dadewa yake a tsaye ya karance surori da yawa. In yi ruku'u kuma ba zai dago ba sai yayi tsawon dadewar da iya tsaye. Sannan sai kuma dagowa.
Nana Aisha ta ce sai ka ji ƙirjinsa ka dinga jin azizun ka azizar murjali. Malam dai ka dinga jin wani gunji ta ƙirjin nasa. Ina kaiwa ina komowa. Ana munajati da Allah. Na akbar.
يعني إلى الأرض يا سيدنا محمد.
Isa kaji Allah yana rantsewa da rayuwar tasa. Wayannan bayan Allah sun ga abubuwa na ban mamaki malam. Sun ga abubuwa. Kowanne zaka ga irin lamarin. Yanzu ka je ka duba tarihin shugaba, masu yi masa hidima, masu yi masa aikace-aikace, in ka lissafa su suna da tarin yawa malam. Wannan aikinsa kaza, wannan ya ɗauko, wannan aikinsa ma riƙe masa takalmi yake yi kur. Ne sahibin na alayin. Akwai mai kulan masa da su asuwaki ya ɗauko ya kawo, akwai mai kawo ruwa, akwai mai ɗebo, kowanne da aikinsa. Saboda nan wata mamlaka ce ta Ubangiji malam, sarauta ce ta Allah, ya san abin da ya ajiye a nan. Sallallahu alaihi wasallam.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar da alqur'ani a gare ka ba ya rasulullahi domin ka wahaltu.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
ولا خفاء بما في هذا كله من الإكرام وحسن المعاملة.
Kaga babu buya a cikin wannan baki ɗaya na daga ban girma na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma kyakkyawan mu'amalarsa zuwa ga manzon Allah.
وإن جعلنا لها من أسمائه صلى الله عليه وسلم كما قيل.
To idan kuma ma muka ce ɗaha ɗin sunan manzon Allah ne kamar yadda aka faɗa.
أو جئلت قسما لهق الفصل بما قبله.
Ko ita ɗaha ɗin rantsuwa ce da aka yi da sunan manzon Allah. To yanzu fasalin ma ya tashi sai ya koma baya, fasalin baya da Allah yake rantsuwa da shi ɗin nan. To sai a ce shi wannan fasalin ya shiga ɓangare biyu, ya shigo nan ya koma can kuma. To saboda haka kaga Allah ya kuma rantsuwa da sunan shugaba kenan.
ومثل هذا من نمط الشفقة والمبرة قوله تعالى.
To yana daga misalin irin wannan, to yasa ya zama wajibi jama'a, al'amura duka na Allah ne, kuma kullum Ubangiji yana gaya mana Qur'ani, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, ka tunatar, tunatarwa tana amfanar da mu'minai. Dole mu lura da kyau cewa ko gida zaka gina, farko abin da zaka fara yi, ya zaka aminta ƙasan nan yadda idan an ɗora burillika an ɗora bene gidan nan ba zai ruguzo ba. To addinin musulunci idan ka ga wato duk abin da zaka ɗora sai an samu foundation mai ƙarfi. To foundation ɗin nan shine farko kalmar la ilaha illallah, kalma ta yi shahada shine ka ce la ilaha illallah, sai mai kuma sai Muhammadu Rasulullahi. Kaga nan gun ya kamata mutane sake dubawa, mutane su sake duban wannan la ilaha illallah, halarar tsarki fa kenan. Allah ya ce to cikar wannan halara ko mai jazibiyarta, to sai ka sa Muhammadu Rasulullah, sai ka sa Muhammadu Rasulullah, sa shugaba. Manzo Allah shine sirrin Allah, shine ba shine barzakh, wato madatsa tsakanin Allah da bayansa. Shi ya karɓa daga Allah yake bawa bayi, shi ya karɓi Qur'ani daga Allah ya bawa bayi. Sannan yana cewa inna ma ana qasimun wallahu yu'di, duk daga asalin kalmar la ilaha illallah. Meye dalilin da yasa mutane suke mu'amala da shi mu'amala da bata dace da shi ba? Ai alal aqall ko rayuwar duniya ce kake yi, kowane mutum in dai kana so ka cimma nasararka sai kai mu'amala da shi da abin da ya dace da shi. Komai abinka wallahi in dai za ka yi, in ku ba haka ba to ba inda za ka je a rayuwa.
Wannan fa a junanmu fa kenan. Yanzu akwai wanda a mu'amalar zama da shi kana zuwa wai ba za ka miƙe ƙafarka ba. In ka je ka miƙe ƙafarka ka gani, wai ka yi abin da ba daidai ba. Yanzu nan wani bawan Allah ya zo, ina da ɗan taɓin hankali haka, sai ya ce da ni, malam na shiga tashin hankali. Sai na je na jawo kaina, na ce me ya faru? Ya ce tun a wani lokaci ne can baya, lokaci mai martaba sarki marigayi. Ce wai zuwa ne ƙofar gidan na ce wa ayo mun sallama da sarki. Ke ka ce to bismillah shigo daidai nan gurin. Ke tun da na shiga na ji ba na gane komai a duniya. To kaga yanzu cewar ayo sallama da shi, ai kaga wannan akwai inda da ya je sai a ce bari a je ayo ma sallama da shi. Amma a nan gurin fa kaga ya gamu da tashin hankali, ya buɗe min kansa wani katon ciwo akan nasa. To balle shugaba, ya zama wajibi mu sanya za mu yi mu'amala da shi. Akwai abubuwan da ake yi sam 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 ba haka ake da shi ba, kuma yau ana nan ana ta yi hakan nan. Shi Allah ya halicce shi ne don a girmama shi, a mutunta shi, a yi imani da shi, sirrinsa ya zauna a cikin zuciyarka. Shi sa Allah yake ta faɗa wa adi'ullah. Ka je ka ɗauki wannan zahira a Ƙur'ani ka gani. Ya maganar faɗar sunan Allahu wa rasuluhu, ya faɗin sunansa na zarar sunansa ya ike a cikin Ƙur'ani, ya yanayin in ya ce a bishi ya ike yi. Tun yana wa adi'ullah wa adi'ur rasula, sannan yana cewa wa adi'ur rasula, ya dawo yana man yudi'ir rasula faqad ada Allah. To da haka ya zama wajibi, ya zama wajibi jama'a kowa ya gudu da imaninsa, ya tsira da imaninsa. Kar mu dinga afkawa ana waɗansu irin gargara, ana afkawa cikin abin da ba haka ake yi ba. Mu'amala da manzo Allah ba haka ake yi ba. Ana yin faɗan wasu abubuwa da a haƙƙinsa ba a faɗa su. Ko kai a matsayin kai mai sansa ne, akwai abubuwan da sai an gyaggyara su, waɗannan abubuwan sai an gyara su. Da da'awar sansa a zo za a yi wani al'amari a dinga wasanni a kan janabin annabi. Ai duk wannan soyayyar ta ku yi Allah ya kama ku. Wallahi ko yabo za ka yi masa, to ka nutsu a cikin yabon da kake masa, ka nutsu, don wanda kake faɗa ɗin ba a yin wasa a gabansa. Balle ka je ka kwakulo wani zance kai ta faɗa abubuwa iri-iri. Nan gashi nan mai sunan shehi kullum yakan maimaita mana, hatta fassara in za ka yi sai an nuna maka ya za ka fassara nan gurin. Ya za ka fassara nan gurin? Don makasadi shine girmama shi, a girmama shi. Ko kaka ba a girmama shi ba, duk yawan sallah Allah ya zubar da ita, duk yawan zakka Allah ya zubar da ita, komai aikin hajjin mutum Allah ya watsar da wannan aikin gaba ɗayansa. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ya sa mu samu haskensa. Muna godiya ga Allah, Allah ya taimaka mana. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah mun samu ziyara ta ɗaya daga cikin manyan bayin Allah, wato Alhaji Sani Suleiman, wanda shine mai masaukin Shau Alharazimi idan ya je garin Abuja. Wannan bawan Allah babban mutum ne na Allah. Tun jiya ya zo kawo mana ziyara, to kuma alhamdulillah ga shi yau kuma ya dakata cewa sai ya zo wannan karatu. Mutum ne na Allah wanda an yi wa bayin Allah hidima, to kuma Allah ya azurta mu da ya kawo mana ziyara wannan majalisi mai albarka. To muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai kuma amini na Alhaji Haruna, wanda shi ma musamman ya taso daga birnin Kebbi ya kawo mana ziyara, ya kawo mana ziyara don soyayya ta Allah da tsananin soyayya ta shugaba.
Ko kwanaki da na je Birnin Kebbi, na jin sauka a wajensa ne, to kuma shi ma gashi ya kawo mana ziyara. Duka yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Duka bukatunsu Allah ya biya musu. Duka ƴan uwa da muke haɗe a wannan guri, Allah ya biya bukatunmu. Allah ƙara mana soyayyar shugaba, ƙara mana son juna, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jan gora, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duka ƴan uwanmu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ba ƴan uwa da yawa da ana kunce a cikin jiya, to muna addu'a Allah ya ba da lafiya. Akwai yaro ma da shi Alhaji Haruna ya zo da shi, ba ina fama da larura ido, to shi ma Allah ya ba shi lafiya. Akwai makociyarmu nan Sharifa, tana fama da ciwon kafa, Allah ya bata lafiya. Akwai, na'am, akwai dan uwanmu nan Almadani, shi ma ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai mai unguwar Galadanci, ina kwance, shi ma ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. To duka dai an zo addu'a, kowanne za a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Akwai ƴan uwa da yawa da suka yi wasiya da bukatunsu kan Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai yaro da shi Alhaji Haruna ya zo da shi, yana fama da larura ido, shi ma Allah ya ɗauke masa, Allah ya ɗauke masa, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya janye masa abin da yake damunsa. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.